Muna bayani akan ibada, mecece bauta. Mun yi ta'arifin bauta. A taƙaice, bauta suna ne da ya game duk abin da Allah yake so ya yarda da shi. Duk abin da Allah yake so ya yarda da shi, wannan shi ake cewa ibada. Ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Suna ne da ya game duk abin da Allah subhanahu wataala yake so kuma ya yarda da abin. Dan mu san cewa abubuwa kala biyu ne. Akwai abin da Allah yake so amma bai yarda da shi ba. Misalin abin da Allah yake so bai yarda da shi ba, kamar sallah. Allah yana son sallah, amma kuma bai yarda da sallar da aka yi ta bayan da yake ya ce ayi ba. Kun gane ko? Kamar azumi, Allah yana son azumi, amma kuma bai yarda da irin azumin da aka yi ba a hanyar da ya ce ayi ba, ko aka yi ba dan shi ba, ko wanda ya saba sunna. To kenan Allah zai iya son abu amma bai yarda da abu ba. Amma idan Allah ya yarda da abu, to yana son abun. Bayan da za a yi kuma Allah ya yarda da abin da bai ainihin wato ko so shi ba. To da wannan za mu ga cewa Allah yana ambatan arrida a haƙƙin sahabbai, baya ambatan so. Zaka ji Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, madadin kaji ya ce Allah yana son su, saboda yaddar ta hada da san, amma kuma so bai hada da yadda ba. A iya son abu amma ba a yarda da abun ba, saboda bai cika sharuɗan da za a yarda da shi ba. Amma idan aka yarda da abu, to fa an riga an gama, an so abun, an kuma ainihin wato ko yarda da abun gabaki ɗaya. An fahimta ko? To shi sa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya tashi tarifin ibada sai cewa yi ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Ibada shine suna ne da ya game duk abin da Allah yake so kuma yarda da abin. Kuna riƙewa ko? Akwai abin da Allah yana so amma bai yarda da shi ba. Akwai kuma abin da Allah baya son shi kuma bai yarda da abin ba. Ba yanda za a yarda da wannan abin. Kamar kagaggiyar bauta. To ibada tana da kala-kala. Yanzu tunda mun yi karatu a wancan satin, mun fa'idantu da cewa me shirka? Juyar da bauta ga wani Allah. Duk wanda ya juyar da wani nau'i daga cikin nau'ikan ibada ga wani Allah, ya aikata me? Shirka. Shirka kala biyu ce. Muka ce akwai shirka a rububiyya, ka bawa bawa siffa irin ta Allah. Akwai siffa a uluhiyya, shine ka ɗauki aikin da kake a matsayinka na bawa wanda Allah kaɗai ake wa, kaiwa wani Allah, irin su bauta da sauransu. To yanzu ka gane cewa kafirci, tushen kafirci shine juyar da ibada ga wanda ba Allah ba. To kenan babban abin da ke gaban ka shine ka san meye ibada, dan gudun kar ka je ka juyar da ita ga wani Allah ka kafirta. Shi yasa malam zai kawo mana ita a nan. A karatun wancan satin muna tarifin, ya ce wa anwa'ul ibada allati amara Allah biha mithlu al-islam wal iman wal ihsan. Mun karanta wannan ko? Yace wa minhu ad-du'a wal khawf wal raja'u wat tawakkul wal ragabatu wal rahabatu wal khushu' wal khashya. Duk mun karanta wannan. Wal inaba wal isti'ana wal isti'adha wal istighatha wal istighatha. Ina ji muna kan nan matsala ta bijiro muka hakura. Wal inaba shine mai da al'amari ga Allah. Wal isti'ana neman taimako, kar ka nemi taimakon kowa sai Allah. Wal isti'aza neman tsari, kar ka nemi tsari da kowa sai Allah. Sai dai neman taimakon da tsarin, kamar yadda muka yi tafsili wancan satin, sun kasu kaso biyu. Akwai neman taimako na ɗabi'a, haka neman tsari ma akwai na ɗabi'a, akwai kuma na ibada. Neman taimakon bawa cikin abin da bawa zai iya, ko ka nemi tsari da bawa cikin abin da bawan zai iya baka tsaro, wannan ba shirka ba ne. Kamar barayi su zo gidanka ka kira 'yan sanda, wannan ba shirka ba ne, domin abu ne da a ɗabi'a neman tsari ne na me? Na ɗabi'a. Al-isti'aza ce tabi'iyya, isti'azatun tabi'iyya, saboda a ɗabi'a zai iya kare ka. Haka neman taimako, ka nemo ne ɗora ma kaya akan motarka, wannan isti'ana ce tabi'iyya. Akwai kuma isti'ana wacce take ibada. Haka isti'aza din ita ma akwai wacce take ibada, shine ka nemi taimakon wani ko ka nemi tsarinsa cikin abin da ba wanda zai iya ma sai Allah, ko kuma cikin abin da zai iya amma kuma ka nemi tsarin da shi ko taimakon da shi ta wata fuska da baya jin ka baya ganin ka, wato bi zaharil ghaibi. To wannan ba shirka ne. Kamar misali, mutumin da barayi suka zo gidansa ya kira 'yan sanda, za su iya zuwa ko ba za su iya ba? Allah ya ba wannan. Kaga wannan isti'aza ce ta ɗabi'a. Sannan ta wace hanya ya kira su? Ta gaibu ko ta zahiri? Ta zahiri, domin wata na'ura ce da a iya kira mutum. Amma barayi su zo gidanka, ko kuma ka riƙa misali ka riƙa neman tsarin wani mutum yana raye ko yana mace daga mutuwa misali, ko wani hatsari, motar ka za ta yi accident, sai ka riƙa cewa shehuwa da ka kare ni. Kaga wannan shirka ce, saboda ba mai baka iya tsaro a wannan lokacin sai Allah. Sannan kuma ka kira wani Allah a yanayin da inda yana nan yana jin ka zai iya ma, amma ka kira shi a yanayin da ba zai ji ka ba, ba zai ganka ba, to wannan ma shirka ce, domin kamar kana bashi siffar Allah, huwa samiul alim, innahu ala kulli shay'in qadir. Daga sanda kake kiran wani mutum yana Lagos kana Najeriya, kana Kano, ko kana Najeriya yana Ghana, ka riƙa cewa shehi wane ko malam wane kawo mini agaji.
Kare ni daga sharrin barayin nan, tare daga barayin sun zo, inda yana gun zai iya baka kariya. To amma baya nan, baya jin ka, kuma baka ba wani sababi da a ɗabi'a zai iya jin ka ba. To kiran da kake mai kana nufin yana da ji da gani irin na Allah, kuma ilimin sa ya game ko ina, ba kai kadai ba, duk wanda ya kira shi zai ji. To wannan shi ma shirka ne, kafirci ne. Abin takaici, wannan yana nan a littafan ɗariƙa a cikin mas'alar qutbul aqdab. Wali wanda ya kai matsayin kuɗubi a ce wasu yana ganin ka duk inda kake, yana jin ka duk inda kake, saboda wai Allah ya zama jinsa da ganinsa, kuma zai iya baka taimako a ko ina kake. Wannan shirka da Allah subhanahu wataala ne. To saboda haka mu riƙe wannan. A wal isti'aza, da neman tsari, ba a neman tsarin wani Allah cikin abin da Allah kadai ke iya yi, amma idan zai iya ba laifi. Wal istighatha, da neman sanyo, neman agaji, shi ma abin da muka faɗi a can nan haka za mu faɗi. Wadhahu, da yanka, bai halatta ka yanka rago ko zakara da sunan wani Allah ba, Allah kadai zaka yankawa. Wan nadhru, da bakance. Menene bakance? Ka ce ya Allah, idan matata ta haifi ɗa namiji zan yi azumi 10, ko in na ci jarabawa zan yi sadaka da 10,000. Wannan abin da ka faɗa bakance ne. To ba a yi wa kowa sai Allah. In ka ce wa Shehu za ka yanka, in na ci jarabawa zan yi yanka ko zan yi sadaka, ka yi shirka da Allah, domin shi bai halicce ka ba. Wa ghairu zalika, da kuma bayan wannan, min al-ibada, da ma'ana da wani wannan ma da daga cikin nau'ikan bauta, allati amara Allah biha, wacce Allah ya ba da umarni da ita, kulli halillah, gaba ɗaya Allah kadai za a yi wa. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili na gaba ɗaya wanda ya game wannan shine faɗin Allah madaukakin sarki, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan. Masallatai na ɗakin Allah ne, kada ku bauta kowa tare da Allah. Wa annal masajid, masallatai, lillahi, na Allah ne, fala tad'u, kar ku kira, ma Allahi, tare da Allah, ahadan, kar ku kira wani tare da Allah. A wata fassara kamar da zo cikin tafsirin Ibn Kathir, wala Allah ko daga Mujahid ne, ya fassara al masajid da al ard, saboda faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam, wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tuhuran, an sanya mun ƙasa ta zama masallaci kuma ta zama mun abin tsarki. Ma'ana duk inda nake, manzo Allah ce fa ayyuma rajulun min ummati adrakathu salatu falyusalli, duk inda wani mutum cikin al'umma ta sallah ta same shi ya sallarsa. Kaga a nan manzo Allah ya tabbatar da cewa ƙasa masallaci ce kuma abin tsarki ne. Ma'ana duk inda ka tsinci kanka ka iya sallah, duk inda ka tsinci kanka babu ruwa ka iya taimama. To da wannan a cikin hadisin an kira faɗin ƙasar nan da almasjid, sai wasu suka ce wa annal masajid da ma'anarsa shine wannan ƙasar gaba ɗayanta ta Allah ce. An kira ta da masajid saboda al'ummar manzon Allah gaba ɗaya ƙasa masallaci ce a wajen su, banda guraren da aka keɓance irin su ban ɗaki, makabarta da sauransu. Wa annal masajida lillahi, ƙasa ta Allah ce, fala tad'u, kar ku kira, mana subhanallah, ina fama da mura. Fala tad'u ma Allahi ahadan, kada ku kira wani tare da Allah, ma'ana kar ku bauta wani tare da Allah. Dan Allah an fahimta kenan, duk abin da yake bauta ne kada kaiwa wani Allah. Ahadan ɗin nan na kira ce fi siyaqin nafi, fala tad'u ma Allahi ahadan, kada ku bauta wa kowa, kar ku kira kowa tare da Allah. Kenan mala'iku sun shiga ciki, bai halatta ka kira su ba. Annabawa sun shiga ciki, bai halatta ka kira su ba, balle waliye, balle sauran salihan bayi. Malam ya ce wa man faman sarafa minha shay'an li ghairillah, duk wanda ya juyar da wani abu daga cikin nau'ikan ibada ga wani Allah, faman, duk wanda sarafa, ya juyar da, minha, daga gare ta, shay'an, wani abu, li ghairillah, ga wani Allah, fa huwa mushrikun kafir, to wannan mushriki ne, kafiri ne. Duk wanda ya ɗauki ɗaya daga cikin abubuwan da ake wa Allah shi kaɗai yawa wani Allah, to mushriki ne, kafiri. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili shine faɗin Allah, wa man yad'u ma Allah, duk wanda ya kira wani tare da Allah, wa man yad'u, duk wanda ya kira, ma Allah, tare da Allah, ilahan, wani abin bauta, akhar, na daban, la burhana lahu bihi, to bashi da wata hujja game da wannan abin. Ya sani bashi da hujja. Duk wanda zaka kira wanda ba Allah ba ne, mala'ika ne ko annabi ne ko wali ne, la burhana lahu, to ka sani baka da wata hujja game da shi. Fa inna ma hisabuhu inda rabbih, hisabun sa yana wajen ubangijinsa, innahu la yuflihul kafirun, lallai ne yanda sha'anin yake kafirai ba sa cin nasara. Kaga Allah da kansa ne kafirta me wanda ya kira wani tare da Allah. Duk wani nau'i na ibada in ka juya wani Allah ka shiga cikin innahu la yuflihul kafirun. Malam ya ce wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, addu'a mukhul ibada, addu'a ita ce me wato tatacciyar ibada. Mukhu shay'i ana nufin khalisuhu, duk da yake sun ce hadisin bai inganta ba, an gane, saboda akwai Ibnu Lahi'a a isnadin. Addu'a ita ce tatacciyar ibada ko ita ce jigo na ibada. Wa dalilu qawluhu ta'ala, kuma suna cewa bargon ibada. Wa dalilu qawluhu ta'ala, Allah dalili akan haka shine Allah yana cewa wa qala rabbukum, kuma Ubangijinku ya ce, ud'uni, ku roke ni, astajib lakum, in amsa muku. Wa aka jingina wa addu'a? Allah.
Shi kadai aka jinginawa, shi za a roƙa. Allah ya ce zan amsa muku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati, lalle ne waɗanda suke girman kai, shine ma'anar yastakbiruna. Innal ladina, lalle ne waɗanda yastakbiruna suke girman kai, an ibadati, ba sa bauta min, sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga wutar jahannama suna makaskanta. Anan Allah ya jingina roƙo, ya ce ku roƙe shi shi. To ka'idar da nake so ku riƙe a nan, duk ayoyi da za a kawo a nan, ka'ida ce a Qur'ani, duk inda Allah ya ce ku yi mini kaza, ya ambaci wani aiki sai jingina ya ce a yi masa, to wannan abin sunansa bauta. Duk wanda yawa wani Allah wannan abin yayi shirka. Allah bai ce a yi masa shi ba sai dan yana so a bar shi gare shi shi kadai. In ku har da wannan abin wani Allah yana da haƙƙin a yi masa, to da Allah bai kira da a yi masa ba shi kadai, da sai ya ƙyale kawai. Matun da Allah ya jingina abin da shi ya ce ku yi mini, ku duba girman Allah subhanahu wataala, ku yi mini kaza, to yana son abin kuma ya yarda da shi. Kuma in kai wa waninsa, wannan shine shirka kuma shine kafirci. To nan za mu yi ta gani duk abubuwan da malam ya ambata ga dalilin su a Qur'ani, kuma za mu ga Allah ya ce a yi masa shi, wanda hakan ke tabbatar da cewa yi wa waninsa shine shirka din. Kana wa wani Allah, to ka bashi haƙƙi irin na Allah, ka yi shirka, ka haɗa wani da Allah. To shi yasa ya kawo addu'a. Wa qala rabbukum, ya ce ud'u ni, wa aka jingina wa addu'a? Allah. Ku yi mini ni, ku roƙe ni. Kenan addu'a mece ce? Ibada ce. Duk wanda ya addu'a yake roƙo, ya daga hannu yake kiran shehi ko wali ko wani na cikin kabari, ya yi ridda. Abin takaici, kwanan da na ci karo da wani bidiyo, wasu yara sun je wani kabari kamar kabarin Dan Fodiyo, sun kewa shi suna ta addu'a, suna roƙon kabarin. To wannan kafirci ne, shirka ne da Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya wannan a masa wa'azi, idan ya gamsu kafirci ne, hujja ta tsaya akan sa ya ki dainawa, ya yi ridda, ya zama mushriki murtaddi. Allah ya kyauta. To Allah ya masa rahama ya ce wa dalilun raja'i qawluhu ta'ala, dalilin fata shine faɗin Allah madaukakin sarki. Ma'ana dalilin da yake tabbatar da arraja, ka riƙa fata, shi ma ibada ne. Bai halatta kai fatan samun arziki daga wani ba sai Allah, samun haihuwa daga wani ba sai Allah, ɗaukaka a wajen wani ba sai Allah. Dalili akan cewa raja'u fata addu'a ne, ibada ne. Eh, mun tsallake. To nan shi da raja'u ya fara, kaga bugun ne ba mai kyau ba kenan. Naka me ya ce? Wal khawf, da khawf ya fara. To sun an samu kuskuren bugu kenan. To wa dalilul khawfi, karanto naka muji.
والدليل الخوف قوله تعالى: فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Dalilin tsoro shine faɗin Allah madaukakin sarki, kar ku ji tsoron su, ku ji tsoro na ni kadai in ku mu'minai ne. Dalilin da ke tabbatar da tsoro ibada ne. Allah ya ce mai fala takhafuhum, kaga la nafiya ta kore, kar ku ji tsoron su. Su waye? Ko waye, ko mala'iku ne, ko annabawa ne, ko waliyai ne, ko ma waye, kar ku ji tsoron kowa. Wa Allah ya ce ku ji tsoro? Wa khafu ni, ni ku ji tsoro. Tunda Allah ya kore jin tsoron wani, ya tabbatar da a ji tsoronsa shi kadai, kenan tsoro menene? Ibada ne. Kana jin tsoron wani Allah, ka aikata me? Ka aikata shirka. Shi ma tsoron kala biyu ne, akwai khawfu ɗabi'a, akwai khawfu ibada. To wanne ake nufi a ciki? Khawfu ibada. Ka ji tsoron mutum cikin abin da a al'ada zai iya cutar da kai, kamar mutum ya ji tsoron maciji ko barayi, wannan ba shirka ba ne. Amma ka riƙa jin tsoron wani shehu kar ya sa mota ka ta hatsari, shirka ne. Wanda yake matacce a kabari, ka riƙa jin tsoron kar ya hana ka samun sa'a a kasuwa, ka riƙa jin tsoron sa, an gane ko? To wannan shirka ne. Har wasu daga cikin sufaye suna cewa daga cikin su akwai wanda in aka ce rantse da Allah bisa ƙarya zai iya rantsewa, amma aka ce rantse da shehu ba zai iya rantse da shehu ba, saboda wai shehu ba zai haƙura ba in ya rantse da shehu, amma Allah yana iya haƙura. Ba shakka wannan shirka ce. Kakka kira kowa sai Allah. Daga nan za mu gane hatsarin waɗanda suke girmama waliyai, suke liƙa hotunan su a gidajen su. Wa dalilu tawakkuli wa dalilur raja'i, dalilin fata, kar kai fatan samun komai cikin abin da Allah ke iya yi daga wajen abin halitta sai a wajen Allah. Dalili akan haka shine faɗin Allah, faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda ya kasance yarju yana fatan liqa'a rabbih, haɗuwa da ubangijinsa, falyamal amalan salihan, to yayi aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan, kuma kada ya tarayya da bautar ubangijinsa da komai. Ana kada ya fatan wani abu a wajen Allah. Duk abin da zai bauta wa Allah da shi, zai bauta, ya bauta Allah kada ya juya da shi ga wani Allah. Kaga cewa a nan faman kana yarju liqa'a rabbih, kaga raja'u din zuwa ga Ubangiji aka jingina, da haka raja'u ma ibada. Wa dalilu tawakkuli qawluhu ta'ala, dalilin tawakkali, kar ka dogara akan kowa sai Allah. Kake zaton zai azurta ka ko ya daga darajarka ko ya biya ma bukatunka ko ya baka tsaro ko ya baka kariya sai Allah. Dalili akan cewa tawakkuli ibada ne, Allah ya ce wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun, akan Allah kadai mu'mine su dogara, ga Allah kadai mu'mine su dogara. Wa 'alallahi, ga Allah kadai, falyatawakkalul mu'minun, mu'mine su dogara. Kaga a nan tawakkalin gawa aka jingina? Allah shi kadai. Kana dogara da wani Allah, kai shirka. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh, duk wanda ya dogara ga Allah, Allah kadai ya isa mai, baya buƙatar waninsa. Wa dalilur ragabati, dalilin kwadayi, War rahabati, ar-ragabatu, dalilin da yake tabbatar da cewa ar-ragaba ibada ne, war rahabatu shi ma ibada ne, wal khushu'u shi ma khushu'u ibada ne, shine qauluhu ta'ala, sai kawo aya. Abinda ake nufi da ar-ragabatu, kwadayin abaka, ar-rahabatu tsoron a hana ka, ar-ragabatu kwadayin abaka, war rahabatu tsoron a hana ka. To su ma duk ibada ne. Kada ka riƙa kwadayin wani ya baka wani abu ba da izinin Allah. Ko da ka buƙaci wani abu a wajen halitta, ka sa a ranka Allah ne mai yi, shi sababi ne kawai. Warrahabatu tsoron a hana ka. Kada ka misali kana neman aiki ka dinga jin tsoron wani mutum kar ya zama shi zai hana ka. Ka riƙa jin tsoron Allah a ranka kada ya zama bai kaddara maka. Mutum zai kaddara ma samu da rashi ne? Ba zai kaddara ba. Farko Allah zaka ji tsoro. Inda wanda kake jin tsoron sharri a wajen, sai ka ji tsoron sa a bisa tsoro na ɗabi'a. Amma ka tafi ka riƙa jin tsoron wai kana neman aiki ka riƙa kwaɗayin wani shehu ya baka aikin, ka yi shirka. Mawaƙin ɗariƙa mai suna Fadar Bege, wanda ya ce ya je lokacin da yana waƙa, waƙa sa bata samu karɓuwa ba, sai da ya je sa hoton Shehu Inyas a gaba, ya roƙi ya mai albarka. Hotonsa ya ce ya faɗi ya mai sujada, da kansa ya faɗa, sai ya ɗiga bai wani haske a baki, shine waƙarsa ta samu karɓuwa. Kaga wannan menene matsayinsa? Shirka ne da Allah. Musibar da take cikin wannan, an ɗora mutane akan irin waɗannan abubuwan da sunan san waliyai ko wani abu. Ba ma inkarin samun wani wali a ban ƙasa. Me ake nufi da wali? Wani ne da yake tsoron Allah kuma yake bin Allah. To dan Allah, duk walittar wani mutum mai walita ya kai sai na Abubakar da Umar da Usman da Ali? Me yasa ba sa ambatan waɗancan? Ka taɓa ji za su faɗi suna kiran sai na Abubakar ko Umar ko Usman? To renin wayo ne. Inda kusancin wannan walin da Allah, wanda suke kira wali, wannan shehin nan ne, inda kusancinsu da Allah ne sa suka riƙe su, to ai ba su za su riƙe ba, sai su koma su riƙe sahabban manzon Allah. Ai sun fi kowa walitta. Abin takeici, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa irin waɗannan ba su damu da lamarinsa ba irin yadda suka damu da shehin nan. To ya kamata a ji tsoron Allah, a san cewa Allah kadai za a bi, shi kadai za a bautawa, manzon Allah kuma biyayya za a yi masa. A so Allah, a so manzon Allah, a girmama masa, a yi masa biyayya. Amma duk abin da ya shafi bauta a yi wa wani Allah. Duk wanda zai faɗi ya kira wani Allah, to yayi shirka da Allah madaukakin sarki. Yace wa dalilun ragabati, dalili akan cewa fatan ka samu ibada ne, war rahabatu da tsoron a hana ka, kwaɗayin ka samu da tsoron a hana ka, wal khushu'i da khushu'i kamar kankan da kai, shi ma duk ibada ne. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah, innahum kanu yusari'una fil khairat. Allah ya ba annaba Zakariya da matarsa, ya ce innahum, lalle ne su duka, kanu yusari'una, da Zakariya din da matarsa da ɗansu Yahaya, sun kasance yusari'una, suna gaggawa, suna na rige-rige, fil khairati, wajen aikata aikin alkhairi. Wa yad'una na, suna roƙan mu, inji Allah, ragaban, suna kwaɗayin mu ba su, wa rahaban, suna tsoron mu hana su, wa kanu lana khashi'in, kuma sun kasance masu kankan da kai ne a gare mu, suna khushu'i, suna jin tsoro, suna risinawa Allah. Wa dalilul khashiya, dalilin yankwanewa. An ce al khashiyatu, tsoro ne wanda yake lazamta yankwanewar mai tsoro. Mutum ya je gaban wani yana karkarwa, ya yankwane, an gane ko, ya zube a gaban wannan din. To dalilin da yake tabbatar da ka yankwanewa wani, ka kaskantar da kanka gabansa, ibada ne. Qauluhu ta'ala, shine faɗin, shi ma dai tsoro ne, khashiya din tsoro, amma tsoron da yake lazamta mutum ya yankwane ta yadda zai tattako ne a gaban wanda yake tsoro. To wannan tsoron dalili akan cewa ibada ne shine Allah ya ce fala takhshawhum, kar ku ji tsoron su, wakhshawni, ku ji tsoron Allah. Kar ka wani ji tsoro, kada ka wani razana. Da haka alkhashiya ta fi kyautuwa a fasara ta da razani. Kar ku wani razana, kar su razana ku, Allah shi zai razana kuma ana ku ji tsoron Allah shi kadai. Wa dalilul inaba, dalilin mai da al'amari cewa shi ma bauta ne. Qauluhu ta'ala, Allah ya ce wa anibu ila rabbikum, kuma da al'amari zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, kuma ku miƙa masa wuya. Kenan Allah kadai za a juyawa da wannan. Wa dalilul isti'ana, dalili akan neman taimako cewa ibada ne. Qauluhu ta'ala, shine faɗin Allah madaukakin sarki, iyyaka na'budu, Allah kai kadai muke bautawa, wa iyyaka nasta'inu, kuma kai kadai muke neman taimako. Duk wanda ya bauta wani Allah, ya nemi taimakon wani Allah, ya shirka. Wa fil hadisi, ya zo a hadisi, manzon Allah ya ce idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. Kaga juyar da shi ga wani Allah shirka ne. Wa dalilul isti'aza, dalilin neman tsari, qauluhu ta'ala, shine faɗin Allah madaukakin sarki, qul a'udhu bi rabbil falaq, kace ina neman tsari da ubangijin safiya. Wa qawluhu, da faɗin sa, qul a'udhu bi rabbin nas, kace ina neman tsari da ubangijin mutane, malikin nas, mamallakin mutane, ilahin nas. Duka wannan wa aka ce a nemi tsari? Ubangijin halittu shine Allah. Shi ma neman tsarin mun ce biyu ne. Neman tsarin mutum ya nemi neman tsari da wani Allah cikin abin da Allah yake iya yi kadai, wannan shirka ne. Amma an ka nemi tsari da mutum cikin abin da zai iya maka, wannan ba shirka ba ne. A bisa wannan za mu ɗauki wasu nusus cewa wani mutum ya fusatar da ɗansa, wani mutum ya fusata mahaifinsa, ya zo zai dake ɗan, sai yake cewa a'udhu bi rasulillahi minka, Ina neman tsari da manzon Allah daga gare ka. Yan bid'a suke kafa hujja da wannan akan halaccin neman tsari da shehinnai ko da annabi. Sai aka ce to ai wannan ba neman tsari ne cikin abin da annabi ba zai iya ba. Annabi yana gurin, annabi yana wajen ya faɗa ce ina neman tsarin annabi, mana ina so annabi ya kare ni daga, kuma annabin ya hana uban ya riki ɗan. Kaga wannan ba shirka ba ne, siyakin larabcin ya kazo da wannan. Ba matar manzo sallallahu alaihi wasallam annabi ya fushi da ita, da ta ga alama ya fasata ta ce a'udhu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min sakhti rasulillah, ina neman tsari da manzon Allah daga fushin manzon Allah. Sai annabi ya hakura ya ƙyale ta. Kaga a nan ga shiga ta, mana ta yi kamun kafa da haƙurin annabi akan ya yafe mata fushin da ta yi da ita. Yana tana faɗin haka sai ya ƙyale ta, saboda a ɗabi'a dama zai iya yi gashi gata. Da haka a larabci akan nemi tsari da wani cikin abin da zai iya da cikin abin da ba zai iya ba. Addini ya kore ka nemi tsari da abin halitta cikin abin da Allah kaɗai ke yi, sai dai ka nemi tsari da shi cikin abin da zai iya kuma gashi gaka. To a bisa wannan muna nan gurin da wani kare zai zo a cikin mako wani mafarauci, sai mu ce muna neman tsarin karen nan daga gare ka. Me muke nufi? Ka je kai mana maganin sa. Luga ce kawai ai, ba ana nufin ya ce na amintar da ku da baki ba. In yi haka to ya zama shirka kenan shi din daga ɓangaren sa, ko kuma tunda ba da wannan ne kuka ba za a ce kun yi ba. Wa dalilu, ya ce wa dalilu istighatha, dalilin neman agaji, neman sanyo, cewa shi ma ibada ne, qauluhu ta'ala, faɗin Allah, iz tastaghithuna rabbakum, iz yayin da tastaghithuna rabbakum, kuke neman sanyo daga Ubangijinku, kuke neman agajin sa, fastajaba lakum, sai ya amsa muku. Kaga a nan shi ma wajen Allah za a nemi sanyo in bala'i ya bala'i, wajen shi za a nemi agaji in musiba ta musiba. In ka nemi shehu ya ma kayi shirka. Wa dalilu dhabhi, dalilin yanka, qauluhu ta'ala, shine faɗin Allah madaukakin sarki, qul, ka gaya musu, inna salati, lalle ne sallata, wa nusuki, da yanka na layyar da zan yi, wa mahyaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, duka ga Allah ubangijin halittu ne. Kenan yankawa za a yi wa Allah. Wanda ya yanka da sunan wani shehi ko wani wali yayi shirka. Ya ce wa minas wa bidhalika umirtu, da wannan aka umarce ni, la sharika lahu, bashi da abokin tarayya, wa bidhalika umirtu, kuma da wannan aka umarce ni, wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon musulmai. Wa minas sunna, a hadisi ya zo, la'ana Allahu man dhabaha li ghairillah, Allah ya tsinewa wanda ya yanka da sunan wani Allah. Ka yanka wani zakara da sunan ko da annabi Isa ne ko da annabi Muhammadu ne, ka ce bismi Muhammadin, ka yi shirka, balle ka yanka da sunan wani shehi ko boka ko wani aljanni. Wa dalilun nazar, dalilin bakance, qauluhu ta'ala, shine faɗin Allah madaukakin sarki, yufuna bin nadhri, Allah ya yabi mu'mine da cewa suna cika bakance idan sun yi. Wa yakhafuna yawman, suna jin tsoron wani yini, kana sharruhu mustatira, wanda sharrin sa mai dogewa ne, mustatiran sharrin sa mai dawwama ne, ko kuma sharrin sa mai shu'umci ne, duka za a iya fasara daga atiyara. To saboda haka Allah ya yabe su da cika bakance, amma ga wa suke bakancen? Ga Allah subhanahu wataala. Duk waɗannan misalai ne malam ya kawo akan nau'e-nau'en ibada. Duk wanda ya juyar da wani nau'i daga cikin waɗannan nau'e-nau'en ga wani Allah ya shirka. A ƙarshe abin da nake so mu fa'idanci da shi shine mu gane cewa duk wani mutum da kake tunanin kana da alaka da shi, saboda shi wani malamin ka ne, ko saboda wani mabiyin wata ƙungiya da kake bi ne, ko wani shehin ka ne, bai kai Allah da manzansa girma a wajenka ba. Ba za ka so ka bata da Allah saboda wani ba, ko za ka so? Ko da kuwa mahaifinka ne. To kar ka sake soyayyar wani mutum da sunan wai shi wali ne, a ce ma kiran wannan mutumin shirka ne, ka riƙa jin kaikayi a ranka. Kana jin kaikayi a ranka, kana ji a ranka kenan har yanzu yana daidai da Allah kenan. So ake a nuna maka duk abin da haƙƙin Allah ne, wani bai tarayya da Allah cikin haƙƙi ba. Yanda sanda Allah zai halicci sammai da ƙasai bai ce wani zo ta yani ba, ko ya nemi tayin wani. Sanda zai halicce ka ya nemi taimakon wani shehi ya taimaka mar, shi ma yin sa aka yi. To haka kuma wajen bauta, kar ka sake duk abin da ibada ne ka jingina wani Allah. Kar ka sake ka zo faɗuwa ka kira wani shehi. Kar wata musiba ta same ka a rinka jingina ka da shehi. Babu abin da zai ma, bai halicce ka ba, ba lumfashin ka ba a hannunsa yake ba, samun ka da rashin ka ba a hannunsa yake ba. Shi ma in bala'i ya samar Allah zai kira, in bai kira Allah ba shi ma mushriki zai zama. Duk wata daraja da zaka bashi a cikin wannan addinin, sa rai kake yana da kusanci da Allah. To idan kuma ka kai shi matsayin Allah, ka zama kafiri ta inda shi kansa inda ya bi wannan hanyar da bai samu wannan matsayin ba, balle ka girma shi ta dalilin haka. Kuna fahimtar karatun? A taƙaice mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu riƙe tauhidi, mu kiyaye shirka. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Sai Allah ya kai mu ranar ita yau.